الدين النصيحة.
To shi yasa duk sanda kuke kan wata tafiya ku rinka nazari. Wane ne wannan ya shigo muku? Me ya shigo da shi? Kuna zaune a masallaci kun samu yaro yana kiran sallah, kun samu wani ne muku limanci, rana tsaka kawai sai wani sai ya zo sai ya ce wannan yaro mara kunya ne, ku cire shi daga kiran sallah. Wannan da ke limanci ba shi da kunya, ba shi da biyayya. Sai ku fara duban shi tukuna, to ai tuntuni kuna tare da yaran nan, wace rashin kunya yayi? Menene ya muku? Kuma kai wane ne kai da zaka shigo rana tsaka kawai ka ce mu cire limamin mu? Wannan shine ya faru ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Suna cikin tafiya lafiya kalau, wani mai sarauta ya shigo cikin su, yana fara ba da taimako sai girgiza su, sai suka koma suna jin shawarar shi. Kafin wata wata sai fara cewa yaron nan dan gungu ba shi da kunya, wannan yaro mara mutunci ne, ya kamata a dakatar, ya kamata a kora, ya kamata a yi kaza. Daga haka sai aka zo aka fara samun matsala. To ku kiyaye, ne mana waɗannan misalan ne waɗanda suka faru a cikinmu a ƙasar nan, domin ku gane haɗarin da in kuna tafiya to duk wanda ya soko kai cikinku to ku tsaya ku binciki menene ya zo da shi. Ko kun fahimta jama'a? Mata ne mafi yawancinsu ɗalibanmu ne across arewacin Najeriya. Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi, ya ba su shawara su kafa ƙungiya da za su rinka kiran mata suna kuma yin wasu harkoki na da'awa gaba ɗaya. Suka sa wa kansu Women in Da'awa. Suna nan suna wannan tafiyar jama'a, kafin su ankara 'yan siyasa sun shigo cikinsu, yanzu sun wargaza su. Watan da ya wuce wasu daga cikinsu suka zo nan, suka ce rikici ya yi rikici, malam kana ɗaya daga cikin malamanmu, me kake ba mu shawara? Na ce ku haɗu gaba ɗaya, zan zo zaman sulhu. Duk ran da kuka ga dama ku sa taron, duk inda kuka sa taron a Najeriya zan je, ku je. Amma fa 'yan siyasa ne a April election ɗin nan, a lokacin suka yi amfani da wasu daga cikinsu sai suka wargaza tafiyar. Amma in kuka tambaye su, ni ma ji haka za ta faru a jikina, na sanya ɗalibanmu ɓangaren Darul Hadisi da ke Kaduna su je su kama mana ta Arewa House, su kama mana hayan shi, za mu yi taro. Na ce a tattaro duka matan nan, sannan duk ɗaliban Darul Hadisi na Kaduna a taro su. Ne musu nasiha, ne musu faɗa, lokacin zaɓe ya zo, ku yi a hankali, ku yi taka tsantsan da makircin 'yan siyasa, ku tsaya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kar ku sake 'yan siyasa su wargaza ku, kuna tare ba tun yanzu ba. Amma kafin ka ce wani abu, 'yan siyasan ashe sun riga mu, tun sun riga sun riƙe ƙugun wasu daga cikinsu, ana zuwa zaɓe kawai shikenan sai suka wargaje, sai suka ta faɗa da junansu. A yanzu da muke magana wasu ba sa magana ko da wasu ko ta sallama. Wannan ƙungiya da matan nan suka kafa ta zama babban alheri. Za su je Maiduguri za su yi taro, za su je Katsina su yi taro, bana sun yi taro a jihar Nasarawa, suna wa'azantar da mata, suna faɗakar da mata, mata waɗanda ke ƙauyuka, ko waɗanne daga cikin ɓangarorin rassa za su shanye shekara guda suna shiga cikin ƙauyuka ana koya wa mata abubuwan da suka jahilta na addini. A yau waɗannan mutanen sun koma suna faɗa a tsakaninsu. Me yasa? Saboda an yi alƙawarin wance da wance da wance za a bata kaza, za a bata kaza idan gwamnati ta kafu. Don haka abin da ake nema, to duk wani hukunci da ƙungiyar ku ta to ke kake shiga. Shine fa asalin abin. Kuma kun san me?
Lokacin da gwamnatin ta kafu yanzu, ita wadda aka yi wa alƙawarin hannun ta zo tana ce min wallahi ko naira 5 ba a yi mata ba. Kuma yanzu ta ɓata da 'yan uwanta, sun ɓata da ita, ba sa ga maciji. Ka tambaye ni ma wai ina makwanar taron da na ce musu. Da suka bugo min waya sun sanya taro rana kaza, sai na ce ina nan zuwa. Bayan kwana ɗaya da yi min waya, ni na ce ina nan zuwa, sai aka ce amma wance da wance da wance da wance duk sun ce ba za su zo ba. Sai na ce to ai babu sulhu kenan, waɗanda suka sake zuwa wuri na nan ɗin dai su ne kaɗai za su zo, sauran waɗancan da ake son ai sulhu ba za su zo ba. Kun ga sharri ya faru. Me yasa? Sakamakon wani ya shigo muku. To haka za ka je ka shiga cikin anguwanninmu, sai ka ga matasa sun haɗa kan suna aikin alheri. Sai wani ɗan siyasa sai zo sai janye guda biyu daga ciki, sai ce zai ba su mashin. Bayan kwana 2 bai ba su mashin ɗin ba, ko ma ya ba su mashin ɗin, amma ya wargaza su. Wai ya yi haka ne don ya raunata ƙarfin haɗin kansu, saboda in zaɓe ya zo kar su iya yaƙar shi gaba ɗaya. Divide and rule. To jama'a musulmi, ku faɗaka da wannan.